Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan. Shiri ne kamar da kuka sani na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma kamar kullum shiri ne da muke gayyato masu ruwa da tsaki kuma mu ba su dama domin tattauna maudu'ai wayanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba su dama domin su yi mana sharhi da fashin baki. Manufanmu a koyaushe shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan bagire ko kuma maudu'in da yake kan gaba. Kamar dai sanin kowa, matsala wadda ta addabi al'ummar jihar Zamfara ko kuma arewa maso yamma kafatan shine matsalar nan dai ta taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro. Kuma kullum matakai gwamnati ke ɗauka da kuma masu ruwa da tsaki, kullum cewa ake yi ana ɗaukan matakai na kai ƙarshen matsalar nan, amma matsalar nan ya kasan matsala ce wadda ake rura ma wutar, kamar wutar da ke ruruwa, wato wutar daji. An kasa kai ƙarshen matsalar nan. Tun a jihar Zamfara misali, an kai wasu ɗaiɗaikun ƙananan hukumomi ne ke da wannan matsala. Yanzu kusan a ce babu ƙaramar hukumar mulki guda a jihar Zamfara wadda ba ta da incident na matsalar a matsalolin nan na 'yan ta'adda masu kisan mutane. In ka ɗauki makwabtan jihohi, da ɗaiɗaikun matsaloli ya kai a irin jihar Katsina, Sokoto da Kebbi, yanzu abun nan ya zama kamar wutar daji. Akwai masu ra'ayin cewa matakan nan da ake ɗauka dai kila ba matakai ba ne waɗanda ka iya kai ƙarshen wannan matsalar. Wasu na ganin cewa a'a, kila dai ba a yi abin da ya kamata ba ne shi yasa matsalar nan. Ga matsaloli na siyasa da ake danganta wannan matsalar da shi. Sannan ana ganin cewa kamar rashin tsayawa a hidda coordinated tsari tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi na yadda za a fuskantar matsalar nan na ɗaya daga cikin abin da yasa za ka ga gwamnatin tarayya ta yi nan, gwamnatocin jihohi su yi. Wasu suna ganin cewa tun da abun nan sama ga shekara 10 ana yi na yaƙi kai ƙarshe, to a zauna a tanadi tsari na yin sulhu da mutanen nan in suna da grievances waɗanda suke genuine, a zauna a matsayinsu na 'yan jihar Zamfara su aje makamai a yi sulhu domin a samu al'umma. Wasu na ganin cewa babu dalilin da za a sulhu da mutanen nan muddin dai ba su bar yin abin da suke ba na ta'azzarar mutane da kuma hana ma al'ummar jihar Zamfara da kuma arewa maso yamma gaba ɗaya zaman lafiya. To yanzu dai kusan abin da ya faru makon da ya gabata na zargin da ake na cewa wayannan 'yan fashin daji ƙarƙashin jagorancin Bello Turji sun yi yunƙuri ko kuma sun karɓe wasu tankokan yaƙi na sojojin Najeriya, da kuma irin cece kucen da abun nan ya jawo a kafafen sada zumunta da ma conventional media da muke da ita, da kuma ziyarar ko kuma matakin da ministan tsaro ƙarami tare da service chief suka ɗauka na tarewa a jihar Sokoto, da kuma alƙawarin cewa sai sun kai ƙarshen Bello Turji da nashi kalar jama'a. Mutane dai na ganin cewa abubuwan nan dai duk akwai matsalolin da ya sa wannan matsalar ta kasa kai tsaro. Muna karɓar bakuncin Ahmad Abubakar Maradun, sananne ne a wannan shirin. Mun saba kawo shi kuma muna tattauna matsalar tsaro ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma yana ba mu nashi ra'ayi da fahimtar da yake da ita dangane da wannan matsalar. Yau ma za mu tattauna wannan maudu'in kuma mu ji daga gare shi da fahimtar shi me yasa matsalar nan ta Zamfara take ta ƙara ta'azzara maimakon a samu a ci ƙarfinta akwai ƙarshe, duk da kuma alƙawullan da gwamnatota suka ɗauka na cewa za su kai ƙarshe wannan matsalar in aka ara musu dama. Ranka ya barka da shigowa wannan shirin. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. A ranka ya daga lokacin da wannan incident na dajin Zurmi ya faru, kowa ya gani bidiyo clip da yake yawo, kuma ana ikirarin cewa 'yan ta'addan nan sun yi amfani da ƙarhi na bakin wuta sun karɓi wasu tankunan yaƙi hannun sojojin Najeriya, ga yadda wasu ra'ayoyi ke yawo, da kuma ganin a irin mataki ko kuma reaction na gwamnatin tarayya turu shi ministan tsaro ƙarami da kuma service chief da suka ce za su tare Sokoto sai sun kai ƙarshen wannan matsalar. Shin me wannan ke alamtarwa Dangane da complexity na matsalar tsaron nan, ba wai a Zamfara ba, yanzu arewa maso yamma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه، ولا عدوان إلا على الظالمين. Wato dakta, abinda wannan kawai yake alamtawa shine gwamnatocin jiha na Tarayya, na jihohi ma generally, because ai matsalar ba wai Zamfara kawai ta shafa ba, amma gwamnatoci ne na jihohi suna ciki wayanda suka haɗu da duk jihar North West, in ka cire Jigawa da Kano, su ne abin zama involved da yawa hakan.
Jihohi. Na In ka cire kila North West, Da Kano.
Amma kuma madadin su zaka isa Kanaja wadda ta cika. To zaka ga cewa tsakaninsu da gwamnatin tarayyar time abubuwan suke bayyana yau da gobe sai suke bayyana da rashin gaskiya ciki kiri-kiri.
Ga waɗanda ake yi Da ta'addancin.
Sosai. Kwarai, za ga akwai rashin gaskiya ta ɓangaren gwamnatocin because ana samun tuƙa da walwala.
To mu ɗauki gwamnatin tarayya.
In ka ɗauki gwamnatin tarayya, inda an ka hito, musamman in ka ɗauki perspective na Zamfara State, abinda ake cewa shi gwamna yana ta ƙahillo cewa ya kai bai sulhu, ko ba haka ba?
Kwarai.
An ce ita gwamnatin tarayya, ita kuma abinda su gwamnatin jihar Zamfara suke gani, gwamnatin tarayya tana son a yi sulhu ne, ko ba haka ba?
Kwarai.
Sai inda an kai Kuma har yanzu.
Inda an kai.
To abinda abin tambaya shine, na dai gwamnatin tarayya ita da ƙarfin soja, ita da ƙarfin gaba ɗaya armed forces nata ne. Gwamnatin jiha ba ta da koda 'yan sanda da aka ce mana jihohi, sai 'yan Yan abin gari sun kai, 'yan askara an gari sun kai, wanda suka jawo cece kuce da yawa.
Yan sa kai.
To tambayar ita ce, dama wanda an riƙe da wuta yaƙi ba shi an riƙe da sulhu ba?
Sai ya riƙe da su.
Wanda an riƙe da wuta yana yaƙi, in ya ga dama shi sulhu, ba wanda ya saya shi. Daga duk wayan ga labarun da aka yi inda an ka hito baya na cewa gwamnatin jiha kaza ta hana a yi sulhu, gwamnatin ko wani gwamnati yana ikirarin ba za a yi sulhu ba, duk shirme ne. Inda gwamnatin tarayya ita da adda sojoji da ka iya yaƙan mutanen nan, inda ta yadda da sulhun kuma sulhun ta son a yi, ai sai ta koyi gwamnatocin jihohi sanin inda waɗannan 'yan bindiga suke. Don duk wata hukuma wadda ka ba da labari, bayanai na asiri, hannun gwamnatin tarayya take. Kanan ko ga gwamnoni suke so su samu bayanin nan, ba gwamnan da ya isa a turo mai buƙata ta ana son bayani kaza a gwamnatin tarayya ce ba zai bayar ba.
Signal. Bai yiwa.
In fact, saboda ma ƙarfin ikon da aka gwamnatin tarayya, idan matsala irin ta tsaro ta ta'azzara har gwamnatin tarayya ta gaba ta iya, gwamna ya zama kadangaren bakin tulu ga kai ƙarshen ta inda gaske aka yawa, to ana iya declaring state of emergency a an shi ƙarfin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta tayar da ƙarfin kai tsaye. To na abin tambaya, idan an ɗauki cewa sulhun shine aka son a yi, wa ya hana su? Gwamnati ka iya hana gwamnatin tarayya ta sulhu? Kaga kenan ƙarya ta, ba sulhu suka yi ba su ma. In ka komo ɓangaren yaƙin kuma, su kuma gwamnatocin jihohi daga cewa ba sa son a yi sulhu, yaƙi suka son a yi, to wa zai musu yaƙin?
To
Ka ce ba ka son sulhu, yaƙi za a yi, wa zai ma yaƙi? Because su sojojin da za su yi yaƙin ba naka ba ne. Ashe kenan tun duk wanda ka ji ya ce bai son sulhun, to akwai abin da ya san yana iya yi. To abin nan da kaka iya yi wanda in ka yi shi za a yi yaƙin, ka yi shi. Idan ka yi shi yaƙin bai sabo, misa baka zo ka faɗa mutane ba, misali.
Ito yanzu kaga misali, in ka ɗauki gwamnatoci yanzu irin Katsina, Zamfara, Sokoto, za su ce ma ai sun yi providing machineries irin wayan ga 'yan askarawa misali ko abun ga, kuma sun samu musu makamai don su yi playing complement Europe.
Shi ne naka so in gwada maka, ai abin ɗauka kawai kamar ana wasa da rayuwar al'umma ne, ba a son a kai ƙarshen matsalar ne. Shi yasa kowane gehe sai zo da nashi minahici ya kauce mu abin da ya waje ba. Su waɗanda adda quwwatul musallaha, masu ƙarfin makamai, gwamnatin tarayya kenan, ba ta son ta kai ƙarshen magana, don haka sai ta guji cewa kamar sulhun ɗaya a hanya. Su kuma waɗanga gwamnatocin jihohi, saboda siyasa, tunda su abin da an matsala tun wurin kamfen, ka te ka ɗaukan makanka domin magaji da nishi. Ka san na sha huɗi nan wurin tun lokacin Matawalle cewa ba wani gwamnan jiha da zai yi kirarin yana iya maganin matsalar nan saboda bai da soja, bai da ɗan sanda. Na sha huɗi kuma har yanzu ina akan wannan opinion. Haka gwamna ya zo ya yi kamfen da cewa yana iya kawo tsaro ga abin da bai da iko, yaudara ce ga al'umma.
Magana ta gaskiya, in muna son a samu a kai ƙarshe ga harkar tsaron nan, to abu guda ne kuma ba ni tsammanin gwamnatocin mu suna iya yi.
Na jihohi ko?
A ba su iya, wa'an ganin jihohin ba za su iya ba.
Ok, menene?
Guda ɗaya dai, gwamnatin tarayya ɗaya ke iya yaƙin ga, kuma ba ta da will, babu will. Wannan ma abin da ya faru da motocin suka zama stock, suka kai alaka, aka cire, aka zo aka yi, aka zo da service chief kamar yadda kake cewa. Ban tunanin inda yaƙin ne ake son a yi na gaskiya za a yi celebrating na shi. Ai ba a celebrating yaƙi. Ai mu mun kai kowa cancanta mu faɗi lokacin da banditry ɗin gama bai watsu ba, sadda Buharin daji ya addabe mu. Buharin birni, tsohon Major General, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya taho ya sa kayan soja, an ka tai har dajin Ɗan Sadau, an ka yi rawar soja, an ka dawo, an ka ce an kaddamar da yaƙin su. Ya yi maganin matsalar?
Bai ba.
Because it's just a ceremony, an dai ne kawai don awa mutane rawani. So bai da bambancin abin da yanzu aka yi da wancan. Wancan shugaban kasa ne ma ya zo da kai ne ya kaddamar da kai ne, su burtai wa mutane kuri, an ka zo mu da makamai da ne, an ga wawaye, an ga kawaya, ana gwada muna nan ne a tsohon filin jirgi, muna ta kuwa, an ga mahaukata, ashe ba da gaske suka yi ba. So ba mamaki ko nan in zo bai yi ba, because abin da shugaban kasa ya je ya kasa, to yanzu da an turo ƙaramin minista in ya kasa, me za ka mamaki?
Eh, to amma yanzu
Fata ne muke abun yayi, ka gane, mu muna fata abu ya kasance.
To, yanzu kamin yi ma tambaya ta gaba. Zuwan da suka yi Sokoto, mutane na ta ganin cewa ba zai yiwu za ka je ka yaƙi mutum kuma ka faɗa mai ga ranar da za ka.
Eh,
Number one kenan. Number two, shi ma da an ka zo, wani result an ka samu? Tunda an ce shi mai girma tsaye ya koma Abuja. Shi an kai ƙarshen matsalar ne ko kila ya bar service chiefs da aiki?
Eh, a komawa ta Abuja ya nuna inda lagon abu yake. Don ai operational war, yaƙi wanda operational wanda za a yi a harba a harba, ministan tsaro ko da soja ne ba shi ka zuwa yaƙi ba. Kai, ba ma wannan ba. Babu ƙasar da chief of defense staff ka tashi kai tsaye ta yaƙi shi. Ko da ana yaƙi tsakanin wata da ƙasa, wata ƙasa da wata ƙasa ne.
Sai dai a sa komando.
A unit ake sawa da commands. Ina major generals ɗinmu, ina general officer commanding officers ɗinmu, ina waye, ina waye, ina waye, duk turjiya waye sosai chief of defense staff ya taho. Gama ka san ba ana nuhin su zo su su yaƙin kai tsaye ba, shi aka nufi.
To amma su za su tare.
Ba mamaki.
Za su tare sai an kai ƙarshen.
Aka ja ai yaƙi ko wani iri ne irin wannan, musamman irin wannan da ma wani ne tuno an siyasantar da shi. Duk yaƙi ko da ba irin namu da ƙarfi da yaji aka son kulo a siyasantar ba, to duk yaƙi yana da aspect na siyasa. Shi yasa ake minister of defense civilian, saboda political aspect na yaƙi. Yana yiwuwa zuwan da suka yi Sakkwato sun yi takin kiyaye na political aspect na yaƙi. A shi chief of defense staff ai ba operation da ta ba, a is a political appointee na shugaban kasa wanda iya gida ma yau ya cire shi ya sa wani. Amma waɗanda ka yaƙin ƙasa suke, in an ba su abun yaƙin za su yi yaƙin.
To daga zuwa
Ba mamaki zuwan da sun kai su ministan da shi da chief of defense staff ne, kila sun taho ne su ga cewa sun sha turo kaya a zo a yi yaƙi, kila ba a kawo kaya. Zuwan su ma tun asali babu buƙatar tun asali. Duk abin da za su iya yi Sakkwato za su iya shi daga Abuja. Kwamandojin da ka yaƙin ga an san su, inda aka yi abubuwa ba daidai ba an sani. Ai akwai hanyoyi da yawa inda jawabi yake koma ga gwamnati. Ai ba sojoji ɗaya jami'an tsaro ba, akwai DSS, akwai 'yan sanda, akwai NIA, akwai hawan da baka sani ba. Don haka in aka ce sojoji su to su yaƙi 'yan ta'addan da a Sokoto ko wanda a Zamfara ko Sokoto, Zamfara, Kebbi, da sun fara an sani. Ko mu da asibiti muna da labari bale su. In sun yi abin ƙwarai an sani, in ba su yi abin ƙwarai ba an sani. Haka duk da zuwan su da rashin zuwan su ba shi abin da shahidi na ba. Abin da ake buƙata determination, shin ga yanzu sun shirya a yaƙi ne tsakani da Allah ko dai abin da an saba yi ne can baya na a zo a yi yaya na siyasa a wace. To wannan shi abin da zai bayyana gare mu nan da sati ɗaya biyu in an gama operation.
To yanzu tambaya ta gaba, ya kake ganin za a iya samun synergy tsakanin gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya?
Ba a samu.
In ka ɗauki, a'a, in ka ɗauki, ai mai yiwuwa muna In ka ɗauki yanzu matsayin Dikko Raɗa, gwamnan Katsina, da matsayin gwamnan Zamfara, Dr.
Ya faɗa min, ina ji.
Dauda Lawal. Ina ji da gwamnan Sokoto do bai To misali, su sun ce ba magana su.
Sokoto ka san ma inda sa gaba.
Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, ba su da a facilities da za su iya tabbatar da yakan mutanen nan misali, tunda ba su da control na command wayanda ka zuwa su yi wannan abu. To ina za a iya cimma matsaya?
To shi yasa nace ba a cimma. Tunda Wannan yana da nashi tunani daban, wannan yana da nashi tunani daban. Kan nan bari in gama, babu buƙatar sai an cimma matsaya tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya kaya a yi maganin abin da ke kashe talaka. Gwamnatin tarayya ita da makamai, ta ce in sulhun ta kasu. To dama ai kahin kai sulhu sai ka matsa ma ɗan ta'adda ya ji wuya. Idan ya ji wuya da kai ne ya bi sulhu, to sulhun sannan yake da gaskiya. Amma in sulhu za a yi shi irin wancan na wanda Dr. Ahmad Gumi ya ƙirƙiro wa mutane mai haɗari.
Mai haɗari?
A mai haɗari ne mana. Da ta yana cewa sai an ba su wasu maƙudan kuɗi irin wanda aka ba 'yan Niger Delta. Alhali matsalar ba guda ba ce. To kaga su gwamnatocin jihohi abin da suke ma gudu su shiga cikin wannan sulhu a ce su za su ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Kaga za a garan da nasu. Shi an ma'ana. Ita ma gwamnatin tarayya karan kanta ba ta fara yadda da irin wannan sulhu. Saboda suna da Delta sun faɗi dalilin da yasa suka yaƙa, ana zuwa ana ɓata musu environment, ana musu kaza, ana musu kaza, ana musu kaza. Kuma gaskiya ne, in ka je zaka ga spill na oil a wurin su, kuma ba in kai noma bai ma Kuma ba su kashin talaka, ba su kashin kowa, suna yaƙin gwamnati ne.
Is genuine.
Su kuwa yan nan daga baya ma ne matsalar cewa ai suna yaƙi ne saboda wai an ci Murtala aibi. Daga baya ne, bayan su Dr. Ahmad Gumi sun je da su, su sun ka fara nakalta musu wannan maganganu. Su sun ka fara gwada musu ai ku ce can amana ku an kai. Kowa ya san waɗannan mutane sun fara ne a matsayin ɓarayin shanu. Duk wanda a Zamfara daga maradun nake. Kowa ya sani. Ba magana sun ka taso da magana, babu inda sun ka ce kaza an kai mana shi yasa za mu yi yaƙi. Babu inda suka yi declaration. Sun tashi ne suna sace shanun Hausawa, da shanun Hausawa na ƙare sun ka sace na ƴan uwansu. To na ji in an waɗanda suka zo suka nakalta musu cewa ai saboda ai ne elected nasu ne, ba a yi musu kaza, ana ci amana su ne. To in Hausawan ne na ci amana su, waɗanda suke sacewa bisa hanya su ne na ci amana su. Mutum ya taho da Maiduguri zai je ganin ɗan uwa ne Kabi, ya taho bisa hanyar Sokoto an ɗauke shi. Ina ruwa ne da abin da ya faruwa ma Zamfara? Ka gane Hausa ta? Na biyu, in gwamnati ta ci amana su, ta yi neglecting ɗinsu, alƙalai ba su yi musu adalci, 'yan sanda ba su yi musu adalci, waye waye bai musu adalci. To alƙali nawa sun ka kama, jami'in gwamnati nawa sun ka kama, ɗan sanda nawa sun ka kama don su an su haƙƙin su gare. Yanzu suna kama talaka wanda bai ji bai gani ba. Ai inda jami'an gwamnatin ake kama, ai da yanzu an kashe wutar. Ka fahimce ni ai ko? Don haka wayannan maganganu da irin waɗannan da wannan philosophy da su gwamnati suke zuwa da shi, kuma gwamnatin tarayya tana nata philosophy ba bai ba ne a kai ƙarshen magana. Ni sai in ga kullum kamar da gangan aka yi don dai ba a so su da gwamnoni da gwamnatin tarayya ba mai son a kai ƙarshen wannan magana.
To yanzu mu ɗauki matsalar da ta malaman addini, mu ɗauki makwabcin nan na Malam Murtala Asada. Mutane na ganin cewa fa dynamics ɗin da ya ɗauko na matsa ma mutum guda ga matsalar ka, kamar yana ƙoƙarin ya personalizing matsalar ne ga wani mutum guda. Shi kuma ko yaushe kila Allah ɗaya san nashi hujjojin da ya sa ya karkatar da matsalar zuwa ga mutum guda. A naka gani irin wannan tsari na Murtala Asada, idan malamai sun ka ɗauke shi, yana iya sa gwamnati ta yi abin da ya kamata, koko zai iya kawo wani rudani, tunda koyaushe kana ji yana jaddada cewa a kai shi kotu, yana da bama-baman da ya kai saki misali?
To ni ban cika son shiga irin matsala ta malamai ba irin haka nan. Amma kuma ba guje mata nake ba, tunda ni ma dai ba jahili nake ba. Abin da ni fahimta na ɗaya dai, Murtala Asada ai ba mutum guda kadamma ba, kowa yana kadamma.
Eh, amma dai ga yanzu.
Ɗaya kenan, ka gane ko? Abu na biyu, na ina da fahimta cewa yana da hanyoyi waɗanda yake samun bayanai kuma suna da alaƙa da hukumomin tsaro. Haka ko ba shi ba, akwai kuma wasu malamai waɗanda suke da wasu hanyoyi su ma waɗanda aka nakalto musu wasu maganganu waɗanda sun ka saba mana Murtala. Ka gane? Don haka in waɗannan malaman suka zo suka yi magana suka ce gabas, ila masu goyon bayan kada a yaƙi mutanen da a ƙyale su, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Shi kuma yana ɓangaren da yake ganin kamata ya a yaƙe su, kuma gwamnati tana iya yaƙar su ɗin. Ka fahimci ko?
Na fahimta.
Kowane na da ɓangaren waɗanda suke ba shi information kuma da wannan abin ya kawo amfani. To abin da ya kamata ba magana a tsaya a ce Murtala Asada ya matsa ma wani ba ko ya matsa wani wani. A zo tsakani da Allah. Shin abubuwan da yake faɗi gaskiya ne? Idan gaskiya ne, ai adresa na su mana. In ko ƙarya ce yake, kamar yadda yake faɗi da kai ne da cewa a kai shi kotu. Bai buwaye hukuma ba, a kama shi a kai shi kotu ko a kai shi ga hukumomin tsaro ya musu bayanin dalilai na cewa an yi kaza, an yi kaza. Ni ba abin da fahimta kenan. Haka ba wa abu ne wanda za a dawo ana ta cece ku ce a wanga ya ce ƙala ba, wanga ya ce ƙalu ba, a'a. A'a. In babu wani abu wanda ake gudu ko ake koyo, kuma in gaskiya ake so son akai ƙarshen matsalar nan, ai ba ma Murtala Asada a ishu ba.
Yanzu
Murtala Asada a issue ba.
Asada.
Abinda a issue shine a maganin matsalar. Kowa ya dan yanzu an ka zo an kai maganin yan ta'adda ga babu su. Murtala yana tashi ya ce kuma wani ne. Ko sani kanan shi zargi Najeriya ba yau an ka saba shi ba, kullum cikin zargin mutane ake. A ce wani yayi kaza, a ce wani yayi kaza. Abin da yasa ni ban damuwa, ni kaina an taba zargi na ba gaira ba ka sani. To haka ba dole ba ne duk sanda an kai zargi ya zan gaskiya.
To amma dai ya kake ganin za a kai ƙarshen waggaja in ji tsakanin shi da ƙaramin minista, don kaga magoya bayan shi Malam Murtala sun fara shiga kafafen yaɗa labarai suna yi Malam Murtala raddi.
Wa to wannan ai bai kamata ba, ka gane, don ni abin da ya fahimta. Idan za ka yi magana da mutum ka yi daidai da sa'akka, ba daidai ba ne ƙananan mutane suna sa bakin su cikin maganar nan. Officially in aka yi magana da minista a matsayi ne na minista, nan a office ne yana da department guda ko kuma yana da unit wanda bai da aiki sai kare mutuncin office ɗin shi.
Unit.
Shi zai zo ya karyata abu in an kai shi in karya ne, ko ya gasganta in an ka gasgata. Duk maganar da za ka yi kai mutum nan gihi ba ta da wani tasiri. Magana ɗaya daga cikin wa'yancan jami'an da aka ɗauka don su yi wannan hukunci duk ta ita ma'ana.
Tahi.
Haka ba wai abu ne wanda ya kamata a ba wasu 'yan ƙananan yara suna faɗi maganganu waɗanda ba su iya taimaka ba komi, saboda abin da ke nan matsala ce an siyasantar da ita. Duk sanda ka buɗe baki ka zagi Murtala ko ka zagi shi Mutawalli, to ba ƙoƙari kai ba, suna da waɗanda za su kare su.
Mutawalli.
Kannan kamar ka ba da dama a ci gaba da tattauna abin da bai da wani an wani tattaunawa. Kai mu abin da muke so shine a kawo mu da 'yan ta'addan nan. Yanzu operation ɗin da an ka aza shi zai yi absorbing Mutawalli. Yau in Allah ya taimaka sojojin Najeriya suka zo suka tumbuke duk 'yan ta'adda da a yaƙi ga ina an ka aza operation ɗin, kaga ya zama absorbed. Duk wani abu da Murtala zai waɗi aikin banza ne, tunda abin da dai aka buƙatar dambe a kashe. Ka gane?
To yanzu zan so ka ba da shawara. Yanzu me kaga ya kamata tun daga gwamnatin tarayya ta ɗauki wani sabon step misali da ake ganin kila in an ka ci gaba da shi za a kai ƙarshe. Me ya kamata a ce gwamnoni su tsame hannun su su zura ma gwamnatin tarayya ido, ko akwai role ɗin da za su iya play?
Wato bari in ga mana abu. Matsala ko muna so ko ba mu so a raka ga siyasa ta shiga cikin ta. Yanzu tun da Mutawalle shi an minista na tsaro. Ka gane? Wallahi kusan duk da za ka yana da wahala gwamnatin Zamfara ta riƙa mai a ci zantar abin nan. Musamman tun da har ya fito ya gwada kamar shi ya yi leader operation ɗin. Da a ce ya zama ne can Abuja sun turo sojoji sun ci gaba da yaƙi. Ka fahimce ni?
Da kila abun, yes.
To lalle za a iya samun gwamnatin jiha ta riƙa. Ko ba za kaga ai ƙaramin minista ne, ba za a zarge shi da ko da an samu matsala ba in ba shi ya zo ya involve kai ne ba directly. To saboda matsala ta siyasa yanzu kaga zai yi wahala su gwamnatin jiha su ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar. Amma kuma idan aka komo ga hakikanin gaskiya, in mutane suna tsoron Allah, to gwamnatin jiha ya kamata ta gane cewa ba saboda Mutawalla za ta ba da duk gudunmuwar da ake bayawa ba, za ta ba da dan ceton rayuwar al'ummata.
Don al'ummar.
Kan nan bari gaya ma Dr. Anas, magana ta gaskiya. In ana magana gaskiya, wallahi gwamnatin tarayya ba ta da buƙatar taimakon kowane gwamna wurin yaƙar 'yan ta'adda. Saboda constitution na Najeriya solely ya other responsibility na security da tsare al'umma solely 100% bai rage komi ba, ya aza shugaban ƙasar Najeriya, ya aza gwamnatin tarayya. Ita ke da wannan alhakin, ita ke da kuɗin wannan aikin, ita ke da mandate na wannan aikin. Duk wani abu da gwamna zai yi to complementary ne, bai wuce ya ba da motoci bai ba da mai ya ba da kuma ko shi kasawa ce ga gwamnatin tarayya ta jira sai gwamna ya bata motoci sannan ta yaki. Yanzu in wata ƙasa ta kawo mu Najeriya hari, misali lokacin da sun ka zo su sako mu da bala'i a yaƙi Nijar. To in rundunar Nijar ta bunkaro da Nijar, za ka yi kana jiran gwamnatin Sokoto ko na Zamfara ko na Katsina ya baka daukin da za ka yaƙe su?
Bai bai.
To da ka san ba za ka jira ba, haka ko ba za ka jira gwamnan Sokoto ko Zamfara ba ko Kebbi ko wata jiha ba ya taimake ka ka yaƙi 'yan ta'adda. Kai ka kawar da su shi a aikin ka. Kai adda soja, kai adda ɗan sanda. Ka ce ni ko? Shi yasa nake ce maka in sulhun suke son a yi, to da da gaske suka ruhi sulhun suka ruhi su gwamnatin tarayya, wallahi ba su tsaya jiran opinion da gwamnatin jiha.
Jiha.
A yanzu ga yanan da yaƙi ya ayyana bisa kansu sun tsaya tambaya gwamnan wata jiha. Shi ne sun ka gane.
Tare su.
Kana ko ba komi matsalar ga ta yi going across border. Ta shan ba jiha guda take ba, balle ka ce wannan gwamnan jiha, wannan jiha shi za call responsible. Matsala ce transborder ce.
Alright.
Ka gane? Ba nan niga shi chief of defense staff ya tsallaka ya ta Nigeria ya magana sojojin Nijar ba don neman goyon bayan su su tare masu boda.
A tsare musu boda.
Ashe ka ga matsalar ta ma kai international. To abin da a international issue irin wannan ba ka tsaya kana jiran wani gwamna. Babu cikin force da gwamna babu sayan bindiga.
Cikin force na gwamna babu sayan tankan yaƙi, bai iya sayan tankan yaƙi. Lokacin da mutum yana gwamna ba na cewa yayi zai sayo makamai ba, an bashi. Ai ba za a bari shi ya sayo ba misali. To ko gwamna ya ce so makamin, duk makamin da ya kai girman AK-47 gwamna ba zai iso shi ba. Amma inda gaske ake ai shi mutanen nan, aiki ne na gwamnatin tarayya kuma za ta iya. Kuma ni babban abin da ke damuna shine maimakon a yadda cewa responsibility ɗin ga na gwamnatin tarayyar Najeriya ne kuma tana iya shi, sai a samu wasu waɗanda ba sa son a kai ƙarshen matsala a cikin gwamnati suna turo wasu suna cewa wai gwamnati ba ta iya yaƙin, dole sai an yi sulhu da 'yan ta'addan ga kuma ta ƙi sulhu. To kaga wannan ya nuna ma akwai minahici cikin ta yadda.
So yanzu daga ƙarshe, ya kake ganin misali wani tsari ya kamata a ce an yi na ƙoƙarin dai samo ma al'umma sauƙi? In ka dibi hanyar ga daga 'Yankara zuwa Gusau, yanzu ina ganin wani ƙara a ce ma a bi hanyar Somaliya da kai, don akwai wuraren da sun zama exclusive, kana iya bi ka wuce. Kullum labari guda kaka ji, 'Yankara zuwa Cahe, Magazu, Kucere, an tare, an kashe ko an kwashi Kuma in ka duba ga jami'an tsaro, ba ka iya ƙirga checkpoint ɗin da zaka isko.
Sai in gaya ma Anas.
Misali, in ka tashi da sahi daga nan lalan ka ce kana son ka tai Huntuwa, ga jami'an tsaron nan bazan saman hanya, amma kuma bai hana ka ji wani incident ya faru.
Shin dakta, ko ɗan gano ma an ka kai gona, an ka yi kai shi ga gona wadda aka son ya yi noma, an ka gwada mai, an ka bashi aiki, dala yana farin ciki in lokaci ya an ka dawo an ka iska bai noma na yadda ya kamata ba?
Bai farin ciki.
To bale soja. Duk sojan da ka gani ga wuri ana fitina an kai shi ya maganin ta ya kasa, wallahi ba da son rai ne ba. Haka in ana son a yi maganin matsalar nan shine shugabanni na siyasa su baiwa sojojin nan abubuwan da suke buƙata, kuma su tabbatar abin da ya kai gare su. Babban matsalar da muke fama da ita Najeriya shine minahici da tsoro. Ka gane? Shugabanni Allah ya jarabce mu waɗanda sai wasu mahiyansu suna kunshe da minahici cikin su. Magana guda ce, kana shugaban kasa ka kira chief of defense staff. Ba magana ku je Sokoto ba ce, kai chief of defense staff. Na baka sati 2 a kawo mun Turji ko kai gidanku. Na rantsi da Allah ba a sati su kawo shi ba.
Ba a sati.
Wallahi ba a sati. Sojan Najeriya suna da ƙarfi. Ƙarya ce, ba a tashi ba ne. Wallahi an ka bani macin oda, inda ba irin oda Buhari bace. Ka san Buhari ya ce ma IG maza maza ya tai Benue. Sai bayan an gama an kace Buhari bai zo bai ce ai bai sani ba. Ka gane? So in irin odar Buhari ce, to har abada yau za a maganin matsala. So ina gudun in ba irin ta bace muka fama da ita ba yanzu. Because irin Buhari an samu matsala da shi, to kana expecting any better thing ga wannan?
To amma dai daga ƙarshe, yanzu ka gamsu da cewa ba da ministocin tsaro guda biyu ga arewa maso yamma, gwamnatin tarayya ta gama ma wanga yanki abin da kamata ta yi? Akwai masu ra'ayi irin
A kai ko wannan ai mutanen Mutanen da ba su san yadda tsaro ka ta yi ba ne suke kawo wannan.
Misali.
Yanzu ba gashi nan ministan tsaron ya zo ya rako sojoji Sokoto kuma an ga laifi ne. Saboda mi? Saboda an san rakiyar shi zuwa Sokoto ba shi zai maganin matsalar ba. The issue is ko North West adda ministan tsaro ko ba North West adda ministan tsaro ba, matsala ce ta gwamnatin Najeriya. Kafin ce ko in gwamnatin Najeriya ta yanzu shikenan dai in yanzu in to shikenan dan suna su yan North West, idan matsalar Niger Delta ce sai su ƙyale ta can, ba za su ƙyale ta ba. Matsala ce ta mutum ya yadda cewa alhaki na bisa kai ne, kuma babban alhaki yana bisa shugaban ƙasar Najeriya. Abin da ya kamata su 'yan arewa, mu musamman mu 'yan arewa, shugabanninmu, mu fara hit inda billahi la ilaha illa huwa Anas, inda a kudu ne a ce ƙasar Yarbawa ko ƙasar Igbo da ko tsakiyar Najeriya wajen Benue ake ta'addanci da ake muna nan, wallahi da ta yanzu an bari. To za su tashi da malaman cocinsu da malaman musuluncinsu da jaridunsu da gidajen rediyonsu da gidajen talabijin ɗinsu, ba su da wani abin magana sai shi, sai an zo an yi. Akwai wani babanmu, Allah ya gafarta mai, yake cewa in an ka ɗauki mutum an ka yi mai gwamna ko an ka aza mai shugaban ƙasa ko an ka bashi minista ko an ka bashi abin ga, ya ce sai a ɗauke kai ne a aza mai kan jaki.
Kan jaki?
Kan jaki aka aza mai. Ya ce duk tunanin da ka sani gare zai shaɓa shi. Don Allah bai bashi madugai na ƙwarai ba wanda za su dinga cewa yanayin nan, to sai ka iska abubuwa su lalace.
Tunda jaki tara tara.
Jaki tara tara ake shi. Kwakwalwa ta ba ta tare da shi, hankali ne bai tare da shi. Bale irin yadda muke ta da mulki a Najeriya. Bale mu akwai yaudara ciki. Kila amuran. Haka Allah kuma bai taimaka mutumin da ya zo da yaudara. Ka ji ko? Ga akwai abin da aka buƙata shine yan arewa su tashi su yi magana. Yanzu irin yadda malamai suka taso lokacin da an kai ƙoƙarin a yi Zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Sun ka gaya ma mutane zanga-zanga nan ba daidai ba ce, kuskure ce, abin ya yi sha'awa kuma an yi maganin abin. To amma ka san cewa idan ba su tashi kuma yanzu ba, sun ka hito sun ka faɗa ma gwamnati ga abun da ke damun mutane ba a yi magani ne. In an ba a yi magani ne baran da duk matsalar ta balle, wallahi malamai ba su iya maganta. Wallahi ba su iya maganinta, ko su yadda ko kasu yadda. Dole yanzu su hito su yi magana, wallahi ana iya maganin matsala. Ga ƙarya na duk wanda ya ce ma sojojin Najeriya ba su iya yaƙin mutanen nan, mina'ikin Allah ne makarici. Ko da shi aka cin kuɗi. Don har malamai akwai waɗanda aka tafiya Abuja a hure musu kunnuwa, a ba su ‘yan kuɗi su taho su tara suna kulakta suna cewa wai sojojin Najeriya ba su iya kan mutanen nan, wallahi ƙarya ce. Tun abin ga da aka yi, duk yaƙin ga da aka yi, har yanzu helicopter nawa aka turji?
Zai
Attack helicopter nawa a gari?
da
Amo gai hukurwa ga na tanki wanda aka halbawa guda nawa aka turji?
zai da.
Jirgi Tucano wanda ka iya tasowa da Katsina ya kawo cikin dajin Maradun cikin minti 6 ko 5 nawa aka turji? Ne da guda duk gwamnatin tarayya da su. Kuma ka zo ka ce wai ba ta iya maganin wa'annan abubuwa. Kai ka san ƙarya ce kai ma da ka faɗi ka san ƙarya haka. Amma dai in ka ce mini akwai ƴan uwanmu ƴan arewa ko kuma ƴan Najeriya waɗanda suke riƙe da madafun iko, waɗanda ƙila suna amfana da jinin mu da ka zuba, waɗanda su ne suke hana gwamnati ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka a kansu, zan yadda.
To daga ƙarshe, daga cikin tambayar da naka so in rahima da ita, a ɗaya daga cikin ku waɗanda kuka tafi jam'iyyar APC tare a nan jihar ya faɗa cewa shi a tashi matsaya Yusuf Alasan Kano ma cewa bai ga abin da kujerar da an ka ba ku ta ministan tsaro ta tsina na muku ba, domin ga wahalar da kun kai ya kamata a ce misali an ba ku dama ta mukamai da wasu abu domin kila kuma ku kawo taku gudunmuwa yadda za a da iya tahiyar da jihar irin ta Zamfara kuma a kawo cigaba. Kana ra'ayin cewa kila a kujerar ƙaramin minista da an ka ba ku ba muku adalci ba, kuma shi yasa kila tahiyar taku ta jam'iyyar APC take yadda take, kuma ya faɗa cewa an kai wasa sai APC ta raba har gida 13.
To maganganun Honorable Yusuf zan yarda da su wani ɓangare, wani wuri kuma akwai gyara.
Akwai gyara wani wuri. To.
Lalle na yarda da shi cewa matsalar ƙungiyar jam'iyyar mu ta APC tana da matsala. Amma shi yanzu ne matsalar ta zo mai. Mu dama mun san ko da an kai zaɓen APC tun da an ka kafa ta har zuwa yau, duk wanda ya san ya sa hannu wurin aka kafa ta ba sai da ta yi ƙoƙarin ta kwance mai zane kasuwa.
A Zamfara ko Najeriya Ok.
Musamman Zamfara. Haka ita PE APC ta ƙasa dama abin da a aikinta shine in an kai tuƙa Zamfara ta walwale.
Subhanallah.
Ka fahimce ni ko? Sai dai kanan ba ni son gaskiya ba zan so in yadda ba da cewa a ɗauki laifi ka cokan a azama minista ba, wallahi don yana ɗan garin mu ba.
A ba wai laihi ya azamai ba.
Saboda ni ka san ba wai garin mu kake ba ko gidan mu kake kai ba daidai ba, wallahi yana haɗi. Ka fahimce ni ko? Ba wai a azame laifi shi kaɗai ba, in har laifin ne. In dan laifi wallahi akwai shi, musamman tun da magana ka ɗauko ta siyasa ce. Ma aje wancan magana ta abin ta tsaro ko?
Eh, ƙwarai.
Duk ɗan siyasar da ya goya ma wani baya ya kai ga kujera, abin da yake expecting in an ka kai ga gwamnati a yi da shi. Shi kake sana ba.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka ba? To lalle ganin yadda ake ba da mukamai wasu jihohi, to ya isa ga ɗan Zamfara ya ga cewa lalle dai harkar APC, ƙiyayyen nan da APC kai APC ƙasa take yi ma 'yan APC Zamfara a yanzu dai akwai ta.
Har yanzu akwai. Bayan kujerar minista ya faɗa cewa ya faɗa cewa ba a baku wani mukami na ko ES.
Ka san dai na an ka ƙyanƙyashe ta nan ta ga ko? Ya gaja. Mukamin ministan da an ka baya ƙaramin minista wallahi ba ƙarami ba ne. Tunda in ma kai ka ɗaukai ƙarami, to shi ministan bai ɗauki kai ne ƙarami ba. Tunda kana ganin shi da kai ne ka rake sojoji yaƙi. Ka ja in ka ɗaukai ƙarami minista bai ɗauki kai ne ƙarami ba. Amma in ka ce mini sun kasa da shi da Abdulaziz wurin an soma mutanen APC mutanen su hakkinsu daga gwamnatin tarayya, wannan na yadda.
Ka yarda da wannan?
Amma ba ka azamai kasawa shi kaɗai. Kai ba bari in ga ma magana ta gaskiya, in ba za a yi ma Matawalle adalci. Ai an ɗan ko ai in kan lura 100% kusan duk mutane ne wanda ya nuna ma cewa ashe yana iyakar ƙoƙari ne. Ka gane?
To amma ai kuma ana zargin ba a ma 'yan ɓangaren ku adalci ba don ba wai kila ina ji Sani ta ko ɗaya za a cewa an ɗauko daga cikin ku.
To shi da aka ja. Amma ai ba ni sa ran dama ai mun adalci saboda kiyayya. Tun asali kowa ya sani APC ta ƙasa tun da shi Tinubu Har zuwa ga waɗanda ke da sun ka zama shugabanni, sun kai shugabanci APC ta kai nasara da ta kai, suna da bayyanan na ƙiyayya tsakaninsu da Abdulaziz da jama'a. Don haka in ba ɗauko mu an ka babu mukami ba a cikin wannan gwamnatin wadda ko da an ka kafa ta akwai ƙiyayya, kuma kowa yana ganin ƙiyayya na ta, ya bani mamaki. Amma su za su iya mamaki tunda su babu dalilin da za a yi musu ƙiyayya da su. Amma mu akwai gadadda ƙiyayya ne.
Tsakanin ku da APC.
A dama ai ba su son mu ai. Dama mu muka tsaya, mu muna ganin mu mun ka kafa ta, mu dole mu tsaya mu tsara abin mu. Amma ba don ana son mu ba, ai kai ka sani. Kuma wannan kiyayya fa da an ka aza mana tana daga cikin dalilan da ya samu ta samu matsala. Kuma na rantsi da Allah, ina gaya ma, idan Matawalle da Abdulaziz ba su gyara ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, APC ba ta iya cin Zamfara 2027.
Zaɓe mai zuwa.
Bari in gaya ma, wallahi Tinubu bai iya cin Zamfara 2027 in ba a gyara ba. Wallahi ƙarya ta, kuma kowace ma na ci kace na ce ƙarya ce duk girma ne.
Eh, to amma
Saboda in ɗaya ba a siya mutum ɗai bai siyasa shi dai.
To amma
Kan nan na gaya maka zaka ja. Shin shi Abdullahi zaka ja?
Maradun, Sai na cewa tambaya.
A'a, kai wana kai Ai kai ka kawo ta.
Eh, to bari in cewa ma ka tambaya. Ko yaushe wa abin da ake cewa da kun taimahora an ka tara mutane an ka cika su cikin tanti, shi kuke amfani da shi ku nuna ƙarfin ku na siyasa.
O mu ga yan soro ko.
A ban ci a ni ban kira A ban kira ku Amma ko yaushe
A in ba haka ka gani mana. Abin to tsaya ka ja. To in ba dan turowi ba wanda zaka ɗauka cewa
ko yaushe abin da kuka ƙoƙari shine ba mai dubin yawan ku da ƙarfin ku a ce
A inda to ai wannan yawan da ƙarfin shi zai shirin kada APC. Da ɗiyan APC za su kada APC.
Antifatin za ku koma yi kenan.
Ai mallan ko ai dole ne. Wallahi dole sai ai antifati na ƙwarai. Ai ko banza antifatin ma ya gware na ci. Tunda da yawa wanda na yi antifati yanzu to ana da ana cewa gara da kungai. Saboda shi wanda bai yi antifatin ba ga yanan ba kulla mai koyi ba. Akwai daga cikin mu ai kai ka san akwai rangon da na shiga kamar aka shi ni. Kai ka sani kai je da kake. To ya tabbatun wannan. Shi yanzu an zo an kafa gwamnati, an gwada mu mutanen misali Abdulaziz ba a yi da su, ko mutanen Zamfara, tunda ko mukaman da an kafa mutanen Mutawalli, they are not, ba wani abu ne to write home about ba, ba wasu mukaman aji a gani ba ne. To an gwada mu mutane ba a son su, to su ɗiyan shagunar suka sake tasowa.
To amma ba abin da aka cewa shi mai gidan ku yana da damar da yake zuwa nemo muku makamai a gwamnati.
Ko kada ka ɗauki cewa
Tsaya mana, yana da wannan damar, influence ne da connection ne na siyasa.
Ai lokacin da ke da dama dai.
Amma yana da koyarwa.
A'a.
Amma abin da suka cewa shi hona shi tsari ba irin tsarin Alu Wamakko ba ne.
Ni bai
Na ya gina mutane ne a ba su mukamai don su riƙa mai. Koyaushe shi dai yana ganin bari dai in kuka zo a aza ku ga tsari shi kai.
Shin Anas Ko Abdulaziz na son gina mutane ne, in ba a son a bashi shi da ƙarfi zai an zuwa.
Akwai masu wanga ra'ayin.
Ba a son a yi da shi. Ka gane? Amma ya rage gare su su sake tunane kafin lokaci yayi. Idan lokaci yayi mutane suka gane cewa ba a yi da su, wanda ɗaya dole ka zaɓa shine shi wanda ya da kai. Daɗa ko kansila ne sai ka yi da shi nan, kansila ya an kai da aka kai ga ciyaman ka canza. A'a, ciyaman na yi da kai sai ka yi da shi. Dan majalisa na yi da kai sai ka yi da shi. Dan takarar gwamnan kuna yi da kai sai ka yi da shi.
To amma ko ka
In an ka ce ga dan takarar shugaban kasa bai gyara ba, sai ai ba da shi ba.
Ka saba matsarin ka na cewa dan jam'iyya ba ka hoyar da a haɗa kai da kai a kada jam'iyya ka kullum kana da ra'ayi.
Ƙwarai ko.
To ka canza.
Ai ina faɗa ma haƙiƙa abin da zai shirin faruwa ne. Ni yanzu in ina da wannan imanin da hankuri don mu ai za ka ja duk wanda ya yi tahiya ta Abdulaziz ko ƴar bori ba ta yi shi sanin faɗuwa ko kuma hasara ba. Mu da mun ka saba mu ci zaɓe a an shekaru gwada mana hasara, ko ɗan samar bil hasara tana gwada mana hasara. Da haka mu tsiya da irin wannan bai hana mu. To amma ka sani ba mu iya kange mutanenmu, kuma mu kan mu zuciyar mu ba ta da kashi. Ai akwai bambanci tsakanin lokacin da kake ƙoƙarin fomin gwamnati da kyakkyawan tunani da kyakkyawan manufa da kyautata zato, da bayan an kawo gwamnati an gwada ma ƙiyayya, an yi ma ita sau ɗaya ka gani, an yi ma ita sau biyu ka gani, an yi ma uku, in ba ɗan mahaukaci hake ba kana sake ana sake ma na huɗu. Ai bari in gaya ma ba mu ko Abdul Aziz wallahi bai iya jure mata. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ba ya gyara ba ko Abdul Aziz bai iya jure maka. In ko ya jure mata to shi iya jure mata. Ko cikin gida ne wallahi sai yake da. Cikin gida ne ɗiyan da yawa da mata ne da waɗanda a kusa gare, billahi alladhi la ilaha illa huwa sai sun bijire mai in bai gyara ba, in ba a gyara ba.
Ga dai yadda aka ta
A haka ta ya ba a son ka, ana gwadawa ba a son ka, kuma ka zo kana ba mu hankali, to ga kuri bi zabi halitta mu yayi. Ai abin da yasa Allah ka jirabta ka kana wahala ka hankuri, saboda ka san yana da sakamako lahira. Wannan in bai ma duniya ba, ba wanda ya kai ma lahira. Dan ka tara mu abin nan, dan ka tara mutane, abin da sa gana kakkai tunanin abin da ake ba mu mutane ko aka ba mu mara shi ka samu da taruwa. Misali mafi girman abin da za ka bai in ka kira ni taro, ko da ina Kaduna ko Abuja ina harka ta, ka kira ni in taso daga Kaduna in je Mahara in yi taro, a bani misali 100,000.
Nawa ne kashe na mai zuwa Mafara? Yaranmu da za su zo suna sai malam sai malam, in miƙa musu sauran canjin. Misali, kila in gama da abin da ni zo da shi. Ka fahimce ni? Eh? To wannan shi ka iya riƙe ni misali. Ba shi ya riƙe mu ba, a'a, abin da ya riƙe mu shine kyakkyawan zato da muka yi ga shi jagoran namu na cewa ba za a yi amfani da shi a cutar da mu ba, kamar yadda lokacin da an zo za a cutar da shi, shi ma mun yi tsaye mun ce in za a cutar da shi sai a cutar da mutane, shi yasa mun ga cutu. Ka gani ko? Ai mun cutu ne saboda mun ce in an ka cutar da shi mu yadda a cutar da mutane. To wannan abun shi a spirit din da ka riƙe mu. Saura ya ka ɗauki mida ka ba wani 30,000, wani 10,000, in ya cire kuɗin mota abin da ya kawo shi da kawai su ya koma wani kuɗin nan ba su ce su yi mai wani yini guda ko yini biyu ba, kuma sai an yi wajen wata 3 ko 4 sannan a sake irin wannan taro. To wannan kaka cewa shi ya riƙe mutum ba shi ba ne, aƙida ce ta riƙe da kuma mutum yana tunanin nashi zai samu. To ran ta bayyana cewa aikin banza ne muka yan mashe mu yan wahala, billahi allazi la ilaha illa su mabiyan namu da kan su za su ci bari.
Kuma ku bari.
To ba ka bari mi a siyasa mi allon karo ba zai ba.
A ranka ɗin, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, kuma muka yi tsokaci akan abubuwan da suke yanzu su ne kan gaba, da kuma kira da kai ga shugabanninku na siyasa na su falka, su buɗe idanunsu, su fahimci alƙiblar da ake ciki. A madadin shi bakon namu a Honorable Ahmad Abubakar Maradun da dukkanin wanda suka taimaka min domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.